Wata sabuwa yanzu yanzun Malam Musa Gashuwa ya shiga cikin rigimar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido mawaƙin Kudu. Don ba ku manta ba, jiya dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya saki wani sabon bidiyo, wanda lalle wannan bidiyo ya jawo cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta, inda wasu da dama suke fitowa suke zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda kuma wasu suke fitowa su goyi bayansa. Ita dai dama wannan rayuwa haka take, duk wani abu idan ya taso sai kaga masoyanka sun fito sun goyi bayanka. Wani lokaci kuma wani abin in ya taso lalle sai kaga maƙiyanka su kuma sun zo sun nuna cewar ba sa tare da kai. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a shekarun baya lalle yana da farin jini, musamman wajen mutanenmu 'yan arewa. To amma yanzu kowa san cewar tsakanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da 'yan arewa sun riga sun yi hannun riga, wanda yanzu mafi yawanci maƙiyansa sun riga sun fi yawa. Duk da dai wani lokaci idan an faɗi sharrin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle dole ne a fito a faɗi alkhairinsa, tunda kowa san cewar a zahiri a halin yanzu kwata-kwata baya tare da 'yan arewa. To amma kuma zaka ga duk abin da ya samu na duniya ba wai ƙoƙarin da yake ya tara ba, a'a, ƙoƙarin da yake ya ɗauki wannan abu ya raba ma al'umma. To sai dai duk da irin wannan ƙoƙari da yake, lalle baya burge mutane, tunda ana ganin yanzu ya shiga cikin gwamnati tsillum, wanda duk irin mutanenmu da ake kama ake kashewa, Rarara kwata-kwata ba ruwan shi da wa'annan abubuwan, kawai ta kanshi yake yi, kuma yana duba abin da zai samu ne. Sannan su kansu lalle wa'anda kake ganin suna goyon bayansa, to su ma fa ba dan Allah suke irin wa'annan abubuwan ba, suna goyon bayansa ne kawai dan abin da za su samu. Kowa ya riga ya san haka. Domin yanzu yin abu don Allah ya da matuƙar wahala, domin kowa san cewa ita kanta wannan siyasar ba don Allah ake yin ta ba. Kuma su kansu wayannan shugabanni wanda suke hawa wannan mulki, kullum zaka ga suna ƙarya ne da cewar in sun hau mulkin nan za su taimaki talakawa, amma haƙiƙanin magana ta gaskiya ba kowa ne daga cikin su ba in ya ɗauki alƙawari yake cikawa. A'a, mafi yawanci kowa shi san dalilin da yasa yake shugabancin nan. Na farko dai kaga shi talaka kwata-kwata bai da ikon mulki a ƙasar nan tamu Najeriya, ‘'ya'yansa ba su da ikon mulki, mafi yawanci masu kuɗi su suke mulki a ƙasar nan tamu Najeriya. Su kuma dama ko da mulki hannunsu ko babu mulki hannunsu, lalle su suna cikin jin daɗi. Shi ko talaka ko da lokaci lalle shine yake cikin wahala, kuma shi ke buƙatar ko da lokaci a samu mai daɗi, kuma hakan ya da matuƙar wahala. Domin kamar yadda nake gaya muku shine dole talaka inda yana son ya ji daɗi a ƙasar nan tamu Najeriya sai ya haɗa kansa guri guda, kuma sai talaka ya da cewar shi lalle shi ɗan uwan talaka ne. Yanzu shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a halin da yake ciki fa yanzu shi fa ya fita daga cikin talakawa, domin shi yanzu baka isa ka ce mashi talaka ba, sai dai ka ce da lalle shi ɗan talakawa ne kuma yana cikin talakawa. Yanzu kuma Allah ya riga ya fitar da shi daga cikin talauci, ya riga ya koma daga cikin masu kuɗi. Ka kuwa ba zai taɓa yadda ba yanzu da mutuncin shi da darajarsa, saboda kai talaka yanzu ya zo ya abin da zai rabu da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya zo kuma ya abin da zai ja mashi wulakanci. Kai ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin ni ina ganin yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yanda ya riga ya shiga cikin gwamnati, in duka mutanen arewa za a kama a kashe babu ruwan shi a ciki, kuma ba zai taɓa damuwa ba, matuƙar lallai ya tare da wa'innan 'yan siyasa. Abinda mutanen mu ya kamata su gane kenan. Maganar ma ku fito ku dinga ɓata lokaci magana a kansa, kuna ganin cewa lallai ya daina irin wa'innan abubuwan da yake, ya dawo ku tafi tare da shi, to hakan ba zai taɓa ruwa ba. Domin yanzu ni ba zan ɓoye muku ba, ni na tabbatar duk mutumin da ya samu matsayi yanzu kamar na mawaƙin siyasa, ya samu ya fita daga talauci ya shiga cikin manyan masu kuɗi. Domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kowa san cewar Rara babu wata jiha da zai je bai da alfarma da wannan gwamnan, Rara babu wata jiha da zai je bai da alfarma da wannan sarki. Haka Rara duk inda zai shiga, daga ofishin jami'an tsaro, daga ina ne, ba inda Rara zai je yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, ni mace maka wata ƙasa ba, inda za ka ga ba karɓe shi hannu biyu biyu ba. Wanda kuna ganin Rara ya riga ya yi ƙarfin da ba wai shugabanninmu na Najeriya ba, kuna ganin har ƙasashen waje yana zuwa wajen shugabanni, musamman makocin ƙasarmu Nijar. Tuna kuna ganin kafin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum a mai juyin mulki, mawaƙin siyasa tare da shi da 'yan tawagarsa 'yan masana'antar Kano, kuna ganin har ƙasar Nijar sun shiga, inda suka je suka gaida hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. To mai irin wannan matsayin, ku talakawa yanzu ku dinga dawowa kuna tunanin wai cewar zai dawo yanzu cikin ku ko kuma ya dinga goyon bayan ku, wannan kuna ɓata ma kanku lokaci.
Ne domin su kansu shugabannin ai sun san da ku, kuma ku ne kuka zaɓe su suka kai matsayin da suka kai, amma yanzu suka hau suka yi banza da ku. Me ya ja muku? Ba ku da haɗin kai, ba ku san mutuncin kanku ba. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya kowa san abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro da cin mutuncin mutanenmu da ake kullum. A saki bidiyon mata kaga ana mata ana musu fyaɗe, kana kallo babu yadda zaka iya. Kuma yan ta'addan nan yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, ku kun san talakawa sun fi ku gata. Yau yadda suke kama mu suke kashewa, na rantse Allah da tsautsayi zai sa yanzu mu mutum ɗaya daga cikin su mu kama mu kashe. Kana ganin mu jami'an tsaro ba za su ban mu, sai sun zo sun kama mu. Me ya ja mana wannan wulakancin? Kanmu ne ya rabu. Yadda 'yan bindiga suke haɗa kansu su zo da makamai su kama mu su kashe da ƙarfin jikinsu, to haka mu ma ya kamata da mu haɗa kanmu guri guda. Talaka yadda ɗan uwansa talaka ne. Duk wani abu da zai taɓa mutuncin talaka ɗan uwanka, kar ka yadda, ka tashi tsaye ka nuna cewa lalle baka yadda ba. To amma ba haka muke ba. Ko da abu ya zo yanzu lokacin siyasa, yan uwanmu talakawan zaka ga ana ɗaukan 1000 ko 2000 ana ba su suna shaye-shaye. Ɗan uwanka talaka ne zai ɗauki adda ya sare ka ya kashe ka saboda an ɗauki wani kuɗi an bashi. To muna da irin wannan hali ne yanzu, sai kuma mu dinga tunanin Rara shiya daga cikin mu a matsayin shi na talaka, yanzu Allah ya mishi tsarki, ya samu ya fita daga cikin talauci, ya haye sama, ya kai matsayin shi ne yanzu abokin shugaban ƙasa, sannan kuma ka tunanin zai fito ya soki shugaban ƙasa. Kai ma ka san wannan magana banza ce, hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk masu ɓata lokaci akan Rara suna ganin cewar wai Rara ɗan uwansu ne talaka a da ne, amma yanzu ba dan uwanku ba ne talaka. Yanzu Rara tsakaninku da shi shine sai dai in ya ga da wani taimako da zai yi muku a matsayin ku na talakawa, ya aiko muku da sako, tunda kun ga bakin gwargwado lallai Rara yana yi. Domin yanzu Rara ya da muhimmancin da ko gwamna wanda ke da jiha take hannunsa a irin shugaban ƙasa yanzu bai da wannan mutuncin. Yadda Tinubu yake ganin mutuncin Rara, yadda Tinubu yake ganin mutuncin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, na gaya muku ko gwamna, ba kowane gwamna ne ba Tinubu zai ga mutuncin shi kamar mawaƙin siyasa, saboda yanzu yayi kane kane a cikin 'yan siyasa. Kuna ganin lokacin da suka samu saɓani da Abdullahi Umar Ganduje, babu yadda Abdullahi Umar Ganduje bai yi ba domin me ya samu ya kankare mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara daga wannan jam'iyyar ta APC mai mulki. Kuna ganin a lokacin har wajen Tinubu ya je, lokacin kuma shine ɗan takarar shugabancin ƙasar nan, domin ya samu ya kankare shi. Rara ya fito ya waƙa ce ko da takarda ko ba takarda za su yi waƙa a wannan jam'iyyar ta APC mai mulki. Kuma abin da ya faru kenan, wanda kuma a lokacin shi ma Tinubu bai karɓi magana Abdullahi Umar Ganduje ba a matsayinsa na gwamna, ya karɓi mawaƙin siyasa. Saboda fa yanzu abin da ake duba shine 'yan siyasa nan wane ne yake da jama'a, waye zai nemo maka mutane, shi suke dubawa. Rara mafi yawanci yanzu a zahiri bai da jama'a, mutane ba san shi suke ba. Amma menene? Saboda ya haɗa ƙarfi da ƙarfe ne. Kana ganin duk ko a TikTok ne, idan ya san kana da jama'a, Rara zai jawo ka jikinsa, saboda me? Ya san kana da mabiya. In ka saki bidiyo ɗaya, duk duniya za ta kalli wannan bidiyon. To kaga hikimar da yake kenan. Shi sa kake gani yanzu yan wasan Hausa nan, kai ka san da dama yayi faɗa da su. Adamu Zango, kuna ganin lokacin da bai da lafiya, Rara ai bai je duba shi ba, matarsa bata je ba. Amma yanzu ku duba ga da lokacin siyasar nan ya dawo, Adamu Zango ya je ya nemo shi. Shi Raran ya dawo da Adamu Zango a cikin wannan tafiyar, kuma sa tafiya tare. To mutum ne mai hikima, mai wayo. Don haka duk wanda yake ganin wai Rara zai zo ya kira cewar ƙasar nan babu tsaro, ya daina ɓata lokacinsa, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Rara yanzu ya riga ya fita daga cikin talakawa, sai dai ku dinga mai hangen cewa da ne. Kuna ganin Alhikima da sai da magani yake shi ma yanzu tunda Allah ya taimake shi ya samu ya haɗa kai da Rara. Yanzu da wanda ku ya fito yana cewa ku sai wani magani. Harka ne yanzu ake ta neman kuɗi. Su kan 'yan siyasa nan suna hawan mulkin nan ne don su samu kuɗi. Na rantsi Allah ba dan Allah suke hawa ba. In dan Allah ne, ai suna da kuɗi, tsakanin mu da su kamar sama da ƙasa ne. Me yasa ba sa taimakon mu? Yadda ake ta kashe mu ɗin nan a arewacin Najeriya, inda dan Allah suke, mutanen mu 'yan gudun hijira, me yasa 'yan siyasa nan ba za su dinga sayen gidaje a nan cikin gari ana gina ma 'yan gudun hijira gurin da su zauna ba? Me yasa ba za a dinga nema musu sana'o'in da za su dinga yi ba? Babu ruwan kowa da su, ana kallon su haka suke wulaƙanta. To kuma dan haka sai ku zo kuna suka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Wa kuke gani? Ka kaddara yanzu Tinubu, ku kaddara idan zaɓen ya zo ku zaɓe shi ba, ku zaɓi wanda kuke so, wanda za ku zaɓen wallahi shi ma ɗaya ne. Kowa yana ƙoƙarin in ya hau mulkin nan ne, na rantsi da Allah ya tara kuɗi. Kuna ganin daga cikin 'yan siyasa ne mutum ɗaya aka ce ana zargin ya saci kuɗi biliyan 210 shi da makarrabansa. Wannan ana tunanin kuɗi ne ya linka dukiyar Dangote tiriliyan ba. Wannan kuɗin yanzu kaɗai aka sake su a Najeriya, kowa sai ya zama attajiri. Mutum ɗaya ya tattara wannan kuɗin ya riƙe. To kuma irin waɗannan mutanen su ne kuke ganin su za su tausaya muku? Dan Allah da ku daina ɓata lokaci akan Rara, ku ƙyale shi kawai. Yanzu lokaci ne, in lokacin sa ya wuce shikenan. Da a shekarun baya babu shi, daga baya ne zo. To idan kuka yi haƙuri, watan wata rana za a waye gari lalle babu shi, Wai ya shuɗe kuma wani ya zo. Shi dama haka zaman duniya yake. Amma maganar wasu maganganun
Martani ba, amma a wannan gabar abinda Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wala ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah. Wato wannan zantuttuka, shakka babu, wanda Rarara kake yi akan abin da ya shafi Davido, gaskiya wannan maganganu ne wanda babu lissafi a cikinsu, kwata-kwata babu tunani. Baka yi hangen nesa ba a lokacin da kake wa'annan maganganun, ko kuma bakka da masu baka shawarwari mutanen ƙwarai. Amma shakka babu ka kwafsa. Kuma bari mu gaya maka, shin wannan zantuttukan da kake yi yanzu, wa kake tura ma saƙo? Shugaban ƙasa kake tura ma saƙo, ko talakawan arewacin Najeriya, ko waye kake tura ma? In Davido ne kake tura ma, kamata ya yi da Turanci, tunda shi ba Bahaushe ba ne. In 'yan kudanci ne kake tura ma wannan bidiyo ɗin, to ka yi da Turanci, shi ne magana. Sannan abu na biyu, ka ce wai Davido yana promoting ɗin wannan 'yan ta'adda Al'ansar. To wannan abin zai bani mamaki. In akwai wanda yake supporter ɗin 'yan ta'adda, wala duk ba zai wuce ku ba. Dan dukkan wanda ya san Allah, ya san menene addinin Musulunci, wallahi ba zai yi abin da kuke yi ba. Dan abin da kuke yi ba dan al'umma kuke yi ba, kuna yi ne bisa kan manufofinku, cimma manufofinku da abin da za ku samu. Duk wanda yake yin abin shi tsakanin shi da Allah, ya kallaci yanayin yadda arewacin Najeriya ya lalace, tsaro ya lalace, al'umma ta tagayyara, na rantse maka da Allah ba zai zo yana goyon bayan irin wa'annan al'umma ba. Dan me yasa za ku saki talakawa, ku komo kuna riƙe masu mulki, ana zaluntar al'umma, ana kashe su, ana cin zarafinsu, ku koma kuna goya ma masu mulkin nan, kun san ba sa ɗaukan mataki? Har a samu irin mawaƙa da mutanen kudu suna ainihin zanga-zanga, sannan ku kuma ku fito a daidai wannan lokacin, musamman kai, ka zo ka ɗebi 'yan Kano ku tafi can Abuja kuna nuna musu ana zaune lafiya. A cikin yaran fuka aka samu wa'anda suka taya suka ce su harkar tsaro komi ya yi daidai, ba matsala. Sakamakon a lokacin da ka ɗauki wa'annan mutanen kuka tafi Abuja, lokacin ainihi akwai wani janar wanda yake ɗan Katsina ne shi ma, a lokacin aka sace shi, aka kashe shi. A lokacin ne ka ɗauki ainihin tawaga kun ka je kuna nuna musu ana zaune lafiya. Kwanan nan wasu dattawa biyu ɗin a Katsina aka sace su, aka kashe ɗaya. Duk 'yan ta'addan nan, ka duba ga irin yadda suke kisan mutane, suna wulaƙantar da al'umma. Kai kuma ko a jiki, ka je ka kwashi 'yan Kano, matansu da mazansu, matasansu da dattijansu, ka yi Abuja da su, kun je can kuna ta rawan nanaye, kuna yi ta murna, kuna ta shigantaka. Kun yi kunnen uwar shegu, ba ku ma san kamar ba ku san abin da yake faruwa a arewa ba. Wannan menene soyayya ka ga mutanen arewa in dai haka ne? Meye jinƙanka ga mutanen arewa? To shi yasa muna kira ga dukkanin 'yan TikTok, Wallahi summa tallahi, wa'annan su ne matsalolin Najeriya. Ana cewa Najeriya akwai matsatsali ko? To matsalolin suna arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya wallahi kaga ire-iren wannan mutum shi Rararan nan da wasu ruɓaɓɓun maluma da wasu ruɓaɓɓun sarakuna da wasu ruɓaɓɓun 'yan siyasa, wallahi suna daga cikin fitina, suna daga cikin wa'anda su ne matsalar Najeriya. Wallahi in kana neman fitina gari ɗanyarta, in ka nemi irin wa'annan wallahi ka gama. Maƙiya al'umma ne, ba su san al'umma kwata-kwata, ba damuwarsu ba ne abin da yake safo al'umma. Sun yi son su je su dinga saida muku yanci, su je su yi ta ƙarerayi, ana ba su kuɗi, wai a su daga an ba su kuɗi su je su ce sun yi kaza na alheri. Aikin banza. Ran ɗan adam duk bai yi wannan shigantaka ba. Ba ainihin dukiyar da za a ɗauka a baku ba, Ka'aba ba ta kai darajar ran mumuni ba. Sannan Davido akwai mutumin ƙwarai irin shi? Wallahi Davido ya fi ka mutunci, ya fi ka zama dattijo, ya fi ka zama ɗan arziki. Wallahi, wallahi ya fi ka zama ɗan arziki. Ya nuna shi yana kishin al'umma, ya nuna yana kishin al'umma ta, yana kishin al'ummar Najeriya, yana kishin al'umma Arewa, yana jin haushi, yana ji mana haushin abin da yake faruwa. Don haka yana da alaƙa da su Tinubun, yana da alaƙa da Shehi ɗan gidan Tinubu, yana da alaƙa da sauran manya-manya a gwamnatin nan, amma ya kau da kai ya fito. Yana daga cikin wa'anda aka gayyata a Amurka a wannan World Cup ɗin da ake yi, su fara zuwa su baje komarsu, su je su yi ainihin waƙe-waƙe da sauransu. Na farko al'ummar su wa'anda an ka kama gaba ɗaya, sai ya so ya yi wani abu kamar abin nan, kamar tuta, kamar dai wani abu hakan nan, ya so ililliƙa kamar kati, duk sunayen ɗaliban da aka kama da malumansu. Yana nuna ma duniya ga abin da yake faruwa a Najeriya. Amma wai wannan wai kaji wai tona ma Najeriya asiri ake. Najeriya duk duniya wai bai san asirinta ba. Azzalumai, matsiyata, ɓarayu, wa'anda ainihi suke tatse arzikin Najeriya. Duk duniya akwai ƙasar da ta kai Najeriya sata ne? Akwai ƙasar da ta kai Najeriya ta'addanci ne? Akwai ƙasar da ta kai Najeriya wa'anda ba su san ciyan kansu ba, shugabanni irin Najeriya? Waye bai san haka ba? Sa'an nan idan kana jin haushin cewa ana tona ma Najeriya asiri, ai ga 'yan ta'addan nan, me yasa ba ku yi maganin su ba? Me yasa ba ka yi to kai zantuttuka a kansu ba? Hitowa suke suna layi, kowa ya sani, tun daga kafa kan ta TikTok, abin da ya shafi Facebook, su YouTube, su ina ne, dukkan kafafe na sadarwa. 'Yan ta'addan nan za su kama mutum, su je su ce suna neman kuɗin fansa. Gaban ka za a ba su kuɗi maƙudai, ga su suna haskowa ta waya, su kashe wa'annan kuɗin, su karɓa su kashe mutum. Duk mutanen nan suke haskowa suna nuna ma mutane, suna kashe mutane, suna azabtar da wasu, wasu suna musu fyaɗe, wasu suna abin da sun ga dama ta kafafen sadarwa, duniya tana kallo. Me yasa baka taɓa fitowa ka nuna ɓacin ranka a bisa abin da 'yan ta'adda suke yi, ka yaɗa ma duniya, ka nuna ma 'yan ta'adda suna tona muku asiri a duniya? Me yasa baka yi haka ba? Sai mutumin da ya zo ya nuna damuwarsa akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya, ya nuna takaicin shi akan abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, sannan ka ce wai shi ne yake tura ma wai Najeriya asiri. Wallahi ya nuna tare kake da wa'annan 'yan ta'addan. Wallahi su 'yan ta'addan duk live da suke yi, wace irin tsinanniyar gwamnati ce wadda za a ce wai wa'annan 'yan ta'addan sun gagare ta, gwamnati ta kasa ɗaukar mataki a kansu? Me ya amfanin wannan gwamnati? Ko a musulunci menene gwamnati? Duk gwamnatin da ba za ta iya kama mutane maslaha ba, ba za ta iya kare musu rayuwa ba, ba za ta iya kare musu mutuncinsu ba, ba za ta iya kare dukiyoyinsu ba, wannan me ba za ta iya kawo maslaha a ƙasa ba, wannan menene amfanin kafa gwamnati? Me amfanin wannan gwamnati? To wannan fa abin da gwamnati ta gaza, kai kanka ka tabbatar da gwamnati ta gaza wannan. Sannan kuma sannan ka zo kana nasabta ma mutane tsinanniyar gwamnati irin wannan. Ina ruwanmu da abin da zaka samu? Kai kaɗai ne mutum, ko kai kaɗai kai fi kowa a ainihin nozan Najeriya ɗin nan? Wallahi sun watallahi ba mu da makiyi irin wannan Rarara da tawagashi da wa'anda suke biye da shi. Mugayen makiya al'umma ne, ba su san al'umma. Wallahi ɗan TikTok, kar ku raga mu irin wa'annan mutanen. Mutane ne makiya Allah, makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makiya al'umma, wanda ba su jin zafi, ba su jin tsoron Allah akan abin da yake samu al'umma.
Ka duba duk bala'in da yake faruwa a arewacin Najeriya nan, sun yi kunnen uwar shegu, sai zuwa suke suna haɗa mutane farfaganda da ƙarerayi da rashin tsoron Allah, suna nuna mutane wai zauna lafiya ake, har suna cewa mutane wai ƙarya suke yi, wai abin ma bai faruwa. Wa'annan mutanen ne har za ku riƙe ku ce wannan 'yan Kannywood, kar ku sake yadda da su. Maƙiyan al'umma ne, sun biye ma Rarara, sun zidda mutuncinsu. Wallahi duk wanda ya raɓa Rarara, in yayi wasa sai ya zidda mutuncin shi. Kuma wallahi ɗan arewa ba abin da ya kamata ku yi ba, wa'annan su ne gubar arewa. Wallahi wannan da ire-iren wa'annan in akwai su a doron ƙasa, na rantse maka da Allah ba yadda za a samu gyara a ƙasa. Wannan in kana son ƙasa ta gyaru, wallahi sai ka kawar da su. Matuƙar akwai su suna rayuwa a ban ƙasa, wallahi ƙasa ba ta gyaruwa. Kullum su suke kawo mu arewa cikas. Duk wani motsin da za a yi a ce ana son a kawo mu arewa gyara, sai ka ga ɗaiɗaiku cikinsu sun fito suna kawo mana matsala, suna maganganu na jahilci, na rashin ilimi, na dabbanci. Saboda haka Davido abin da ya yi daidai, kuma muna bayan shi. Allah saka mishi alkhairi, ya ci gaba da fitowa duk wasu abubuwa na Najeriya, ya zo arewacin Najeriya nan ya ga abin da ke faruwa, su ɗauka duk su yaɗa ma duniya. Ba an tona ma Najeriya asiri ba, Allah tsine ma Najeriya. Ka zo ka ce an tona masa asiri, Najeriya ta kai darajar ran mumuni ne? Ka'aba a ce bata kai darajar mumuni ba, balle Najeriya da zaka zo kana gaya mutane wani an tona mata asiri. Mutanen da ake cewa ake kashewa ba sai Najeriya daraja ba, Najeriya tsiyani. Duk ba ku ba ne ɗan iskan Najeriya ba wanda kuka hana Najeriya zaman lafiya. Allah ka rufa mana asiri. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada akai, wanda muka kuskure muka bata Allah ka yafe mana. Salam.
Jama'a, kun ga zazzafan martanin da Malam Musa Gashuwa ya bai da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ya fito ƙuruƙuru ya nuna cewa lallai Davido ma ya fi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, domin shi yana kishin ƙasarsa Najeriya, ka ƙaddara ko da bai kishin 'yan arewa. To wani lokacin za mu ci eh, maganarsa gaskiya ne, domin yanzu irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, idan da a ce jama'anmu kansu zai haɗu, lallai za a samu gyara. To amma matsalan kanmu ba zai taɓa haɗuwa ba. Kowa ƙoƙarin da yake samu, da ya samu, to shi ba ruwan shi ɗan uwansa. Shi ya kawo wannan matsalar da muke cikin yanzu. Duk masu fitowa suna zagin nan, na gaya muku, duk wanda aka kira shi ma fa aka bashi nashi. Maganar kishin arewa nan zaka ji kawai shiru, ba za a ƙara jin wannan maganar ba. Tunda duk waɗanda suke bibiya Raran su ma ba dan Allah suke yi ba. Yawwa, abin ya zama siyasa ne kawai. Kuna ganin yanzu lokacin da aka samu saɓani tsakanin Abba Gida Gida da mai gidansa Kwankwaso, kuna gani Abba Gida Gida a baya cewa kwata-kwata ba zai ce amana Kanawa ba, su Kanawa ba a san cin amana ba, waye ya mutu waye rai, haka ya zo ya dinga faɗan maganganu da ya ga dama. Amma yau sai aka waye gari kuna gani ya zo ya butulce mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ya zo yana faɗan wasu maganganu wanda ba su dace a kai ba, wanda kuma nan gaba idan Rabi'u Musa Kwankwaso bai fita harkarsa ba, a ƙarkenta zai isa jami'an tsaro su kama shi. Na san haka za ta iya faruwa. Ɗan Najeriya ba abin da bai ba, tunda mu a nan Najeriya ne kawai mutum zai ɗauko bindiga ya zo same ku kuna zaune ko kana cikin gidanka da iyalanka, ya zo ya kama ku 50 ko 100 ya kashe, ba ku mai laifin komai ba. To kaga ku tunda ana irin wannan a Najeriya, to kaga yanzu irin wancan saƙon da aka samu na siyasa, dan kamar Abba Gida Gida misali ya sa an kama gidansa Kwankwaso, ba wani abu mamaki ba ne. Na rantsi Allah zai aikata, tunda a Najeriya an yi abin da yafi wannan abun mamaki wanda ake ganin ba zai yiwu, kuma ya zo ya riga ya yiwu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku tashar tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi like. Muna godiya sosai.